Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. If you could remember that you are together with the Hausa English TV. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da Hausa English TV. Ma'ana, idan kai sabon shigowa ne wannan shiri ko kuma wannan tasha tamu, to sai ka danna subscribe, da nan sai kuma ka danna ƙararrawa, daga nan sai ka sharing zuwa abokanan arzika. Sunana Abubakar M. Usman. Sannan idan kana da tambaya, za ka iya mana tambaya ta kan 080 39 44 89 74, ko kuma idan kana a wajen Najeriya sai ka sa +234, sannan sai ka follow by number 8, nan sai ka following by 8039 4489 74. Wannan shine hanyoyin da za a bi domin haɗuwa da mu directly zuwa wannan tasha tamu ta Hausa English TV. So kamar yadda kuka sani, muna magana ne akan sassan grammar ko kuma sassan nahawu. Muka ce muna tafiya da eight part of speech, wanda muka ce akwai noun, pronoun, verb, adverb, adjective, interjection, conjunction, then prepositions. We have talked about nouns and also pronouns, and today we are going to talk about verbs. Yau za mu yi magana ne akan verbs. Ma'ana aka ce verbs, su abubuwa ne ko kuma kalmomi ne wanda suke nuna aiki. Shi yasa aka ce verbs are action words. Ma'ana kalmomi ne da suke nuna aikatau ko kuma aiki. We normally use verbs. Ma'ana muna kodayaushe muna amfani da ita verbs ne ko kuma su verbs ne to show an action, don mu nuna aiki that is happening, ma'ana wanda yake faruwa. Ma'ana kenan abin da ake yi yanzu. Sannan kuma sai muka ce or already happen, ma'ana da kuma abin da an riga an yi shi, ko kuma will happen, ko kuma abin da zai faru, or for command, ko kuma mu yi amfani da verbs don mu nuna abin da ya shafi umarni. Shine note muka ce ka kula, mun yi magana akan cewa za mu nuna akan abin da yake happening, ma'ana yake faruwa, already happen, abin da ya riga ya faru. Sai kuma muka ce akwai kuma will happen, abin da zai faru. Daga nan muka ce or for command, ko kuma don mu nuna umarni. Wannan su ne hanyoyin da muke bi a mu nunar da aikatau ko kuma mu nuna verbs. Bara mu fara da abin da misali kamar yadda muka ce happening now, abin da yake faruwa yanzu, shine number one. Misali sai mu ce yana kashe maciji. Misali sai mu ce he is killing a snake, ma'ana yana kashe maciji. Kun ga a nan muka kula, killing ɗin nan ita take nuna abin yanzu yake yi kenan, yanzu ake yi. Ko kuma mu ce she is dancing, she is dancing in the hall, she is dancing in the hall, tana rawa a cikin hall. Kaga shi ma dancing ɗin nan shi ke nuna abin da ake yi yanzu. Kuma dama mun san is auxiliary ce, ita ma tare suke tafiya. Ko kuma mu ce misali they are working in the farm, they are working in the farm, ma'ana suna aiki a gona. Kaga in muka ɗauka kawai sai mu yi considering, sai mu ce working ɗin, ma'ana cewar yanzu suke yin aiki a gona. Ko kuma mu ɗauki abin da ba mai rai ba, mu ce me, misali mu ɗauki mota, mu ce tana tafiya akan ko tana gudu akan hanya, sai mu ce it is running, It is running on the road, ma'ana tana gudu ko tana tafiya a kan hanya. Ka ga nan mun yi amfani da abin da yake faruwa yanzu. Waɗannan kalmomin namu su ne suke nuna verb ɗinmu, kuma za mu ga suna ƙarewa da ing, ma'ana duk verb ɗinmu tana ƙarewa da ing. Then sai kuma mu tafi misali, mu tafi gida na biyu. Gida na biyu shine already happen, ma'ana abin ya riga ya faru. Shine muka kira misali muka ce already happened, ma'ana aikin an riga an kammala, ya faru. Sai mu ce misali kamar can mun ce yana kashewa, to ka ga nan sai mu ce he kill kawai, sai mu ce he kill a snake, ya kashe maciji. Ka ga wannan ya nuna an riga an gama aikin. Haka nan misali sai mu ce ta yi rawa a cikin hall, don haka sai mu ce she danced in the hall, ma'ana ta yi rawa a hall ɗin. Ka gani nan ita ma ta nuna cewar an riga an gama. Haka kuma nan misali they are working in the farm, su kuma sai mu ce misali sai mu ce they worked, they worked. Ok, T ɗin tana fita a sound ne, sai mu sa ed, amma wajen sautin sai mu sauti da T. They worked, sun yi aiki a ina? In the farm, a gona, ma'ana sun yi aiki a gona. Sai kuma wanda muka ce it is running in mene? It is running on the road. Kaga shi kuma sai mu ce it ran on the road, it ran on the road, ma'ana ta yi gudu a kan hanya. Kaga wannan duk ya nuna cewar an riga mene? An riga an gama aikin. Daga nan kuma sai mu tafi na uku, sai mu tafi na uku kenan, sai mu tafi na uku. Misali muka ce akwai kuma will happen, ma'ana abinda zai faru, abinda zai faru. Misali tunda nan mun ce misali nan mun ce ya riga ya yi, sai mu ce nan kuma sai mu ce he will kill a snake, zai kashe maciji, will kill. Shi ma nan mun san dama muna haɗa da auxiliaries, a gane su waɗannan helping verbs muke ce musu, ma'ana masu taimakawa verbs. Then can da aka ce she is dancing, ma'ana sai mu ce she dance kawai, sai mu ce a tunda abin da zai faru muke magana ko, yawwa, sai mu ce she will dance. Wanne muke magana? Na uku, ba za mu sa ed ba, sorry, sai mu ce he will kill a snake, zai kashe maciji. Nan ma sai mu ce she will dance in the hall, ma'ana za ta yi rawa a cikin hall ɗin. Sai kuma misali za su yi aiki a gona, sai mu ɗauki they will work, they will work in the farm, ma'ana za su yi aiki a gona. Sai kuma ita mota misali sai mu ce it will run, it will run in the road, ma'ana za ta yi gudu a kan hanya. Kun ga wannan me yake nuna mana? Will happen, something that will happen. Okay, let me write will happen, Ma'ana abin da zai faru. Then lastly, sai kuma muka ce na huɗun shine for command. For command, ma'ana don umarni, ma'ana ana amfani da shi wajen mene? Wajen nuna umarni. Nan misali, tunda mun ce "he will kill", to in za mu yi amfani da shi wajen umarni, sai mu ce "kill" kawai, sai mu ce "Kill a snake", kashe maciji, kashe maciji. Ita kuma sai mu ce "Dance in the hall", ki yi rawa a hall ɗin man. Su kuma nan sai mu ce "Work in the farm", ku yi aiki a gona. Ita kuma mota sai mu ce mata, misali mu ce "Run on the road", ma'ana ki yi gudu a kan hanya. Kun ga a nan wannan ɗin ita ce verb ɗinmu, ita ce verbs ɗinmu. So wannan, that's how it is. Don't forget, daman mun yi magana ne akan verbs. Idan kuna da tambaya dai, ku sani cewar ta kan wannan hanyar tamu ta platform, ta nan za ku neme mu don ƙarin bayani. I'm saying have a wonderful.